An roƙi alhazan Najeriya su guji zagin shugabannin ƙasar a Makka. Farashin gangar ɗanyen mai na kusan dala 110 a kasuwar duniya. Messi ya zira ƙwallo cikon ta 900. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Malam Yusuf Dingyadi, ya roƙi 'yan ƙasar da ke aikin umara a Saudiyya da su guji yin amfani da kalmomin zagi ko addu'o'in sharri kan ƙasar da kuma shugabanninta yayin gudanar da ibadu a watan Ramadana. Yusuf Dingyadi ya yi wannan kira a saƙon da ya wallafa a wani faifan bidiyo da jaridar Punch ta bibiya. Dingyadi ya nuna damuwarsa kan wasu bidiyoyi da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda wasu 'yan Najeriya ke bayyana rashin jin daɗinsu tare da yi wa shugabanni addu'o'in sharri a kusa da Ka'aba. Gwamnatin Najeriya ta ce ta karɓi kason farko na allurar Lenacapavir domin ƙarfafa matakan daƙile yaɗuwar cutar HIV a ƙasar. An karɓi kayayyakin ne a wajen ajiya na gwamnatin tarayya da ke Oshodi, inda wannan shiri ke cikin tallafin Global Fund, wanda a ƙarƙashinsa ake sa ran Najeriya za ta karɓi jimillar allurar rigakafi 52,000 a matakai uku. Da yake jawabi yayin karɓar kayan, Mohammed Fatiko, shugaban sashen saye da kulawa da kayayyaki na shirin National AIDS and STIs Control Programme, ya tabbatar da cewa allura 11,520 ne aka kawo a wannan kaso na farko. Farashin gangar ɗanyen mai a kasuwar duniya na ƙara matsowa kusa da dala 110, lamarin da ke haifar da damuwa a kasuwannin makamashi da kuma ƙasashen da ke dogaro da shigo da mai daga waje. Man Brent, wanda ake amfani da shi a matsayin ma'aunin farashin mai a duniya, na ci gaba da hawa sama sakamakon ƙaruwar rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya, ƙarancin mai a kasuwa da kuma yadda manyan ƙasashe ke ci gaba da buƙatar mai a matakai masu yawa. Zuwa tsakiyar makon nan, an sayar da gangar ɗanyen mai a kan dala 108.3. Jami'an tsaro a ƙasar Afirka ta Kudu sun cafke wani ɗalibi ɗan Najeriya mai shekaru 27 bisa zarginsa da tu'ammali da hodar Iblis mai kimar kuɗin Naira miliyan 49. Jaridar Punch ta ruwaito cewa matashin da aka kama, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya shiga ƙasar ne ta hanyar amfani da bizar karatu, kuma ana zargin sa da hannu a wata badakalar miyagun ƙwayoyi a shekarar 2025 a cikin ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan gudanar da bincike a kan matashin, an samu hodar Iblis mai ƙarfi a cikin safarsa da kuma gidan da yake zaune. Ɗan wasa Lionel Messi ya kai wani sabon matsayi na tarihi bayan da ya zira ƙwallo ta 900 a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, yayin da ƙungiyar Inter Miami ta tashi kunnen doki 1-1 da Nashville SC a gasar CONCACAF Champions Cup. Ɗan wasan mai shekaru 38 ya zama na biyu kacal da ya kai wannan matsayi, inda ya shiga sahun abokin hamayyarsa na dogon lokaci Cristiano Ronaldo a cikin jerin 'yan wasan da suka ci ƙwallaye 900. Wannan ƙwallo ta tarihi ta Messi ta zo ne a shekaru 21 bayan ya ci ƙwallonsa ta farko a matakin manyan tare da Barcelona a shekarar 2005, lamarin da ke nuna irin gagarumar nasara da daidaito da ya nuna a tsawon taka ledarsa a matakin ƙoli. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. An roƙi alhazan Najeriya su guji zagin shugabannin ƙasar a Makka. Farashin gangar ɗanyen mai na kusantar dala 110 a kasuwar duniya. Messi ya zira ƙwallo cikon ta 900. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.